Cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani da suka imani da shi, kuma aƙidan Shi'a ce cewa Ƙur'anin nan shine Ƙur'ani cikakke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin abubuwan da suka hana dubban mutane a Afirka fahimtar mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci, akwai zancen cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani da suka imani da shi, saɓanin wannan Alƙur'ani ɗin da ke hannun al'ummar musulmai. Inda ake cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani mai suna Mushaf Fatima, ko kuma 'yan Shi'a sun imani Alƙur'anin su linki uku ne na wannan Alƙur'ani ɗin da ke hannun al'ummar musulmai, kamar yadda Mahmud Abdulhamid Askalani ya faɗa a cikin littafinsa. Wannan magana na cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani ɗin da suka imani da shi, malamai sun cika mimbari da kuma masallatai ma wajen wa'azuzzukansu da littafai akan cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani ɗin da suka imani da shi. Kamar yadda a cikin littafin Ka'idu shi na wani bawahabi makiyin mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci, inda yake bayani akan wai 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani ɗin wanda ya kasance linki uku ne na wannan Alƙur'ani ɗin da ke hannun al'ummar musulmai. A cikin littafin nasa yake cewa annahu ya'taqiduna anna hadha al-Qur'an allazi bayna aydina fihi tahrif, wa anna hadha al-Qur'an naqis, wa annahu zida fihi ashiya, wa annahu sulus Qur'an al-munzal allazi kana mawjudan inda Ali, wallazi yaz'amuna annahu mushaf Fatima, wa yaz'amuna anna al-Qur'ana 17,000 aya, ma anna al-Qur'an allazi bayna aydina 6236 aya. Ya'taqiduna anna hadha al-Qur'an sulus al-Qur'an al-haqiqi. Wato yake bayani cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani ɗin, kuma suke cewa Ƙur'anin shine Mushaf Fatima wanda yake hannun Imamu Ali alaihi salam. Bisa irin wa'annan maganganu ne yasa aka kange dubban mutane daga fahimtar mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci, ta hanyar tsorata su da cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani da ke hannun al'ummar musulmai ba. Wannan yasa muka ce bari mu koma mu ji daga bakin 'yan Shi'a, shin da gaske ne ba su yarda da wannan Alƙur'ani ɗin da ke hannun al'ummar musulmai ba? Babban malamin Shi'a nan na ƙarni na uku, wato Sheikh Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin Hussein As-Sudur, wanda ya wafati shekara 381. Shi ko a cikin saƙon da ya tura wanda yake bayanin aƙidun Shi'a Imamiyya, da ya tashi raddi akan masu ma Shi'a kasafi cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani da suka imani da shi, sai yake cewa itiqadina, wato itiqadin mu, aqidar mu ne, annal Qur'ana, cewa Qur'ani allazi anzalahu Allah ta'ala, wanda Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ala nabiyyi Muhammad, ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwa ma baina daffatai, shine wanda ke tsakanin bangwayen littafi guda biyu, wato wa huwa ma fi aidin nas, kuma shine wanda ke a hannun al'ummar musulmai, laysa bi akthar min zalik, babu sama da wannan. Wa adadu surati ala ma'ruf, sannan adadin surorinsa abu ne wanda yake sananne. Sai yake cewa surorinsa 110, yake cewa 114 sura. Sannan ya ci gaba da cewa wa man nasaba ilaina, wato wanda ya danganta mana ko ya jingina mana, anna naqul, cewa wai mu muna cewa mu ƴan Shi'a, innahu aksara min zalika, cewa wai Qur'ani ya koyi wannan yawa, ya ce fa huwa kazzab, to shi katotan makaryaci ne. Ko babban malamin Shi'a, wato Sharif Al-Murtada Ali bin Husayn Al-Musawi, wanda ake masa laƙabi da Ilmul Huda, wanda ya wafati shekara 436, yana cewa innal Qur'ana kana ala ahli Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam majmu'an mu'allafan ala ma huwa alaihi al'an. Wato Alqur'ani mai girma ya kasance akwai shi a zamanin manzon Allah a haɗe kuma a bige irin yadda yake a hannun al'ummar musulmai a yau. Sannan ya ci gaba da cewa kullu zalika yadullu bi adna ta'ammul ala annahu kana majmu'an murattaban ghayra mabturin wala mabsusin. Wato Alqur'ani din yana nan a majmu'a haɗe, ba a wawwatsa ba kuma ba a rikice ba. Wato Qur'ani mai girma yana nan yanda yake tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa yau, ba tare da an canza shi ba. Babban malamin Shi'a Muhammad Mahadi, wanda ake kiran shi da Tabatabai, wanda ya wafati shekara ta 1212, yake cewa alkitabu huwa alquran, wato littafin da mu ɗan Shi'a muka imani da shi shine Alqur'ani mai girma, wal furqan shine dai alfurqani, Al'azim, wa mai girma, addiya, wato wanda ya kasance fitila, annur, kuma haske, mu'jiza kuma mu'jiza, albaki, wato wanda ya saura, alamar duhu, a tsawon zamaninnuka. Wa huwa alhaq, shine gaskiya, allazi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda wannan gurbata ko kuma ƙarya ko kuma kuskure bai zuwa daga gare shi ta baya da ta gaba. Tanzil min ladun hakimin hamid, wanda aka saukar da shi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, anzalahu bi lisani arabi mubin, wanda aka saukar da shi da luggar larabci, hudan lil muttaqin, shiriya ga masu takawa, wa bayanin lil alamin, kuma bayani ga al'umma gaba ɗaya. Sannan babban malamin Shi'a, wato Muhammad bin Hussein, wanda ake kiran shi da Bahauddin, wanda ya wafati shekara 1030, yake cewa as-sahih, wato magana ingantacce, annal qur'ana azim, wato wannan qur'ani din mai girma, lalle qur'ani mai girma, mahfuz, an kiyaye shi, an zalika ziyadatan kana aw nuqsan, wato ragi ne ko kuma ƙari, Allah subhanahu wata'ala ya kiraye shi. Sai yake cewa wa yadullu alaihi qawlihi ta'ala, sannan magana Allah subhanahu wata'ala yana ƙara tabbatar da haka, in wa inna lahu lahafiz, sannan lalle mu ne za mu kare alƙur'ani. Shi ko Sheikh Ali bini Abdul Ali, wanda ya fati shekara 940, da ake tambaye shi dangane da alƙur'ani, shin akwai gurɓata ko kuma rage ko ƙari a cikinsa, sai yake ba da amsa da cewa bi annal hadisi iza ja'a, yake cewa idan hadisi ya zo ala khilafi dalil, wanda ya saba ma dalili, wa sunna, kuma ya saba ma sunna mutawatir, wanda take mutawatira, awul ijma, ko kuma ya saba ma ijma'in malamai, walam yumkin tawilu, kuma ba zai yi ai tawilin wannan hadisin ba, wala hamluhu, kuma ba zai yi a ɗauke sa ba, ala ba'd wujuh, ta kowane fuska, yake cewa wajaba tarhuhu, to ya wajaba a yi wurgi da wannan hadisi. Wato iya wayannan sun isa su nuna mana dalilai na cewa wannan alƙur'ani din mai girma ya samu cikakkiyar kariyar da ba zai samu gurɓata ba. Sannan kuma aƙidan Shi'a ce cewa ƙur'anin nan shine ƙur'ani cikakke, ba zai yi a samu sama da shi ba. Shi kuwa Shekul Akbar, wato Sheikh Ja'far, wanda ake kiran shi da Gashi Kashiful Gida, wanda ya fati shekara 1228, zai tashi magana akan Qur'ani yake cewa babu kokonto, wato la raiba, babu kokonto, fi annal qur'ana, cewa lalle wannan alqur'ani mahfuzu, an kiyaye shi, min nuqsan, daga ragi ko daga tawaya, bi hibzi malikud dayyan, da kiyayewa Allah subhanahu wata'ala, kama dalla alaihi sarihul furqan, kamar yanda furqani, wato Qur'ani ya nuna haka, wa ijma'il ulama, da kuma ijma'in malamai, wato duk malamai sun tafi akan haka, fi jami'il asma, a dukkan zamanuka. Sai dai wasu wahabiyawa za ga suna cewa to ai akwai hadisai a littafan Shi'a da suke nuna cewa Qur'anin nan bai cika ba, ko kuma Qur'anin nan ba shine cikakken Alqur'ani ba, ko kuma akwai wani Alqur'ani da a hannun Imam Ali, ko kuma Mushaf Fatima ne ya Qur'ani da sauransu. Sai mu ce dukan mu mun imani musulmai cewa mun a hadisi akwai abin da ake kiran shi da garib, akwai abin da ake kiran shi da da'if, akwai abin da ake kiran shi da sahih, akwai abin da ake kiran shi da mutawatir. Wato hadisai kala-kala ne, sannan hadisai nau'uka ne daban-daban. Akwai wanda ana karɓa, akwai wanda ba a karɓa, akwai na ƙarya, akwai na gaskiya, akwai wanda baƙo ne, akwai wanda ba a san shi ba, akwai wanda sahabin da ya rawaito shi ne ma an masa shaidan maƙaryaci ne. Bisa wannan, in ka ga hadisi an ce ɗan Shi'a ko a littafin Shi'a cewa Ƙur'ani bai cika ba, abin da ya kamata ka fara yi shine ka duba ingancin hadisi. Shin hadisi ingantacce ne? Shin da gaske 'yan Shi'a sun imani da wannan hadisin? Shin me hukuncin wanda ya rawaito hadisin? Ba kawai da ka ga hadisi ka ɗauka. Sannan irin wannan hadisan da suke nuna cewa Qur'ani bai cika ba, akwai irin su dai a cikin littafin Ahlus Sunna, wanda a bidiyo na biyu za mu kawo hadisan da suke cikin Ahlus Sunna, littafin Ahlus Sunna, wanda hadisan a rawaito wasu ne ma daga Nana Aisha, wasu daga Umar bin Khattab, cewa ba su yarda cewa wannan Alqur'ani din ya cika ba. Sannan amma hadisan ne ba ingantattu ba ne a wajen Ahlus Sunna ma, ko kuma ba abin karɓa ba ne, saboda me? Ya saba muzahirin Alƙur'ani da kuma ijma'i da kuma hankali salimiya. Ahmad Salisu Shamardani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.